Ke gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, Ranar Wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin Ranar Wanka.
Allah ɗaya halitta da bambanci, ku lura 'yan adam.
Ranar Wanka.
Wani baki, wani ja, wani fari, kowa daban-daban.
Ranar Wanka.
Ajiya ta wuce, daga yau sai gobe, duniyar mu kan.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwaci ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. 'Yan kwanakin nan, idan aka ɗebe maganganu irin na rikitan siyasa da jam'iyyoyi da an shekara 2 da ƙoƙarin wa zai zama shugaban ƙasa, ɗan kudu ko ɗan arewa. To idan ka ɗebe waɗannan, kuma ka ɗebe maganar tsaro wadda ya kasance ita koyaushe ana nan ana yin ta, to dai abin ba mu ga dama balle hagu. To wani abu wanda kuma yanzu ake magana a kan shi shine wato bibiya ko kuma bitar tsarin mulki na Najeriya wanda aka ce ma 1999 Constitution. Yau abin da za mu tattauna da shi kenan, kuma tare da ni domin tattauna wannan na gayyato wani tsohon alƙali kuma lauya wanda ina ganin su ne suka fi kowa hurumin maganganu saboda irin abubuwan da a ciki. Mai kallo da saurare, yau ina tare da baƙuncin Honorable Sidi Bello Rufai, wato alƙalin kotun lardi ta Abuja, amma mai ritaya. Sidi Bello kuma wato turakin Shirifai ne na Sokoto, kuma shugaba ne na ƙungiya na masu sharhi akan shugabanci na gari da kuma ci gaban al'umma. Sidi, mu ne maka barka da shigowa cikin shirinmu na Ranar Wanka.
Ina karɓa, wa alaikum salam wa rahmatullah.
To masha Allah. Sidi, yau ka ji abin da muka son mu tattauna. Muna son ne mu tattauna akan wannan abu da ake yi yanzu na bita na tsarin mulki na Najeriya wanda aka ce ma 1999 Constitution. Amma dai kai, ni kafin in shiga can ciki, tunda yau Allah ya sa ga ni zanne tare da wani ko da yake ka ritaya, amma dai wanda a alƙali. Ita wato dimokuraɗiyya irin ta Najeriya, an ce tana bisa kamar dutse kamar guda uku. Na farko waɗanda aka ce ma executive, wato masu zartaswa irin su shugaban ƙasa da su gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi. Sai kuma dutse na biyu wanda 'yan majalisa ne, waɗanda su ke tsayawa suna yin dokoki a matakin tarayya ko kuma a matakin jiha. Sai kuma masu shari'a irin ku irin ku kenan. Wato ana ta tattaunawa, ana ta magana, ana ganin cewa democracy wadda ya kasance hanya ce da aka ganin ya kamata a ce idan aka bi ta za a samu ci gaba ga ƙasa, ko ba komai. Misali, shi ɗan siyasa to waye ya ce yana iyawa, a zaɓe shi don kaza da kasta, wato da su masu zartaswa da su kuma waɗanda 'yan majalisa ne, kowannensu shi ka tahowa da kai ne ya ce a zaɓe shi. Idan aka zaɓa kuma, amma mutane suna ganin tun sanda an ka dawo wannan mulki shekara ta 1999, wasu suna ganin fa su democracy ɗin ga kamar dai ba ta yi abin da ya dace ba. To an ce alƙalai su ne ya kamata a ce suna gyarawa idan akwai matsala. Su ne kuma aka ce wai abin da aka ce a turanci last hope na kamar abin, wato inda shi talaka Idan ya za a cuce shi, to idan ya taho, in alƙalai sun ka shigo, alƙalai sun ka shigo, to shi kenan zai kare mutuncinsu da rayuwarsu. Kuma alƙali ba zaɓe ne aka yi ba, ana zaton yana nan, wato ƙwarewa ta yi ta kai shi, kuma ana biya nai da kuɗin 'yan Najeriya da tunanin zai kare mutuncinsu. Shin mutane fa suna ganin kamar ku, kamar sauran 'yan siyasa, kamar ba ku yin abin da ya dace, shi yasa demokarasi ɗin ana ganin bata kawo ci gaban da aka son a kawo ba, bata kawo kwanciyar hankalin da aka so a kawo ba, bata kawo tsaron da aka cikin a kawo ba. Menene ra'ayinka?
To, assalamu alaikum. Ka ɗauko magana kuma mai muhimmanci.
Na'am.
Amma turaku uku da kace a ga gwamnati, waton ai proposal na wani professor da aka ce ma Montesquieu na France. Shi ya yi ƙirƙiro abinda aka ce ma separation of powers. Wato rarraba iko.
Maradu.
Sai waɗanga turaku guda uku. Ya ce executive, legislatures and judiciary. Kowane su sai an ka tanadar mai ruwan wanka ne. Wanga ga kududduhi ne, wanga ga kududduhi ne, wanga ga kududduhi ne. Shi aka ce ma separation of powers. Sai aka ce waɗanda za su shugabanta ɓangaren mulki su aka ce ma executives, masu zartarwa. To amma mina za su zartarsuwa? Ƙudurce-ƙudurcen gwamnati. To mi a gwamnati? Waɗanga guda uku. Su a gwamnati. To sai an ka ce legislatures, su ko su an ka ba ikon su yi doka wadda za ta gudanar da al'amuran gudanar da gwamnati da kuma gudanar da rayuwar 'yan Najeriya da dokokin da za su taimaka ma alaƙa tsakanin ƙasa da ƙasa. Tunda ƙasa Najeriya misali ba ta zama island of its own, dole na sai ta yi hulɗa da wasu ƙasashe. Don hakan ga an ka samar da wannan. To su kuma judiciary, ɓangaren shari'a, Duk dukansu uku ɗin ga abin da an makasudi check and balances.
Alƙalai.
Me aka ce ma check and balances? Waton kayyama. Kayyama. Idan wani ya taho ya ƙetare iyaka, to wani adda ikon da shi kamar sai ga hanya.
Sai
Wato kowane ra'i na ga wani. To wannan sarƙaƙƙiyar da take kenan. Kuma ya kamata a ce kowannen su wato independent, wato wanda a tsaye bisa ga ƙafafu na. In an ce independent, misali executive ya zama independent ga kuɗin da zai gudanar da aiki ne. Shi adda iko a kansu. Shi kuma ka naɗa, misali shugaban ƙasa, ai baka ganin Senate president ba shi ka naɗa ma shugaban ƙasa minista. Abin da ɗaya shi kai confirming. Ko ba haka ba?
Na'am.
Akwai sadda aka kai sunan mutum a yi mai minista, amma Senate sai su yi rejecting ɗi ne.
Ce ba su yarda ba.
Su ko ba wai sun yi rejecting iya ba a matsayin su na ba su so ne. A'a, su ko akwai wani al'amari wanda bai sai an cika shi aka iya zama, to sai su dogara akan nan su ce a'a, shugaban ƙasa sake wani. To ita ko judiciary, zaman da annan tana yi, duk wanda an kai proposal an ka kai gaban Senate, an ka ce Senate ta ce ba ta da ba a yi mai, to in ba bisa ga shi kuma in yana ganin hana wannan da ta yi ba bisa ga shari'a ta hana ba, kamar saura ya shiga, to shi ku shi da iko shi ka judiciary, sai shi challenging din Senate na cewa sun yi unhwani da ikon su ga abin da ba daidai ba. Baya bayan nan muna da Natasha, case ɗinta ya zo kotu. An faɗi abin da Senate sun kai, don haka ba abin da duk sun kai a daidai ba. Su ka dokar, amma kuma ba su adda ikon cewa ga manufarta ba. Idan sun kai doka, judiciary ita adda ikon interpretation, ta ce ga abin da dokar nan ka nuhi, kuma ga wanda za ta aiki. Senate president bai ce a'a, ai mu da mun kai ta ga manufanmu. Da sun yi ta sun kare, Ta zama to ta koma ga hannun waɗanda su kuma su a custodian na dokar, shi a ɓangaren judiciary kenan.
Sun ƙare.
Waɗannan shi an rarrabe rarrabe su zartar da ƙudurra. Amma ban ce maka babu tanakuli, wato kunta da walwala, akwai shi cikin wagga tahiya. Eh, wannan na yadda akwai shi. Kila ilhali yayi, sai mu ba da misali ɗaya biyu Wanda zai sa.
Ba misali.
Misali, ai yanzu Chief Justice of Nigeria, ai shugaban ƙasa ka naɗa shi ga constitution.
Haka ne.
Shall be appointed by the president on the recommendation of the National Judicial Council, subject to the confirmation of the Senate.
Yes. Haka.
Shi ka naɗa shi. To kuma an ce independent na.
To ba kenan dai ba independent.
Kaga ba independent na ba. Domin bai kamata a ce shugaban ƙasa shi ya naɗa Chief Justice ba. Domin mi wanda duk ka iya ɗaukar ka shi na iya sheka. Kuma akwai alama ta arm twisting, ba daidai kuke ba kenan. Don baka taɓa ganin shugaban ƙasa ya tashi ya tahi ya kai ziyara ofishin Chief Justice ba.
Sai dai Chief Justice.
Shi tashi shi tahi. Kuma Chief Justice bai taɓa kiran shugaban ƙasa ba.
Kuma shi ka rantsashe shi.
Kuma shi ka rantsasai. Wato abin da ya kamata su zama ga doka bisa ga wanga professor tunanin da ya yi. Wato ɗiya guda uku na mace ta haihuwa. Tawaye na. Ko gado ba su da. Eh. Bayan an ce gado ana nuna shi ya ƙaramin su. To waɗanga tawaye na Hassan da Husaini da Husaini. Ko kuma Hassan Hassan Hassan. Haka kamata su zama kowannen su shi zama abokin tahiyar wanga. Ga ɓangare ne shi adda iko gare shi. Amma za ka isko cewa misali jihohi har yanzu duk wani abu da ɓangaren shari'a za shi sai ya zo da ƙoƙo ne na bara ga gwamna ya ba da approval. Kaga ashe babu independence ɗin na judiciary ɗin da ya kamata a ce an samu. Don haka kaga wanga separation of powers yana da gibi.
Wato shi ya samu ganin kila da an yi zaɓe waɗanda sun haga kila suna da alaƙa da masu zarta su ce a tai kotu.
Ƙwarai da gaske yana yiwuwa hakan. Ai baya bayan nan wata justice ta yi ritaya. Mijinta sanata na. Cikin Senate ya tashi tsaye ya kuɗi cewa ya yi unhwani da ita yawa wasu sanatoci alhorma.
Haka ne.
Duk da ke da baya ta haito ta ƙaryata. Amma ai ka ga abu ɗaya ne aka cewa dole a ƙaryata. Amma akwai tanakuli cikin wagga tahiya. Saboda abin da ya sa kaka gani ana samun waɗanga abubuwa na jan ƙafa da kuma rashin samun quality na adalci. Saboda shi Lord Denning MR ya faɗi cewa the quality of justice depend on the quality of those who administer the law.
To fassara mana.
Malam, dokokin ga rubuce na suke. Babu mai magana cikin su. In ana son a ga aikin su, sai an sa wani shi ka gudanar da aikin su. Wato abin da Lord Denning MR ya ce, wato quality na justice, wato cika adalci da ingancin adalci na shari'a ya dogara kan cokam akan ingancin masu aiwatar da shari'a.
Inganci,
Don hakan ga tun wurin process na appointment ya kamata a samu ingantattu, cancantattu waɗanda ka iya aiwatar da shari'a ingantatta. Malam, wanga ya tuna min da sadda na zama alƙali 1994. Ban da naira 5 cikin aljihuna. Sannan ban san kowa ba, ba ɗan kowa nake ba. Amma process ɗin da an ka bi na interview, kuma waɗanda sun kai interview dattijai na credible, an san su. Wanda ya zama cewa Allah ya mishi rasuwa, Honorable Kadi Usman Gusau, kafin a raba Zamfara ya yi tafsiri na IET. Sai Justice Shehu Yahaya, wanda ya yi Justice Federal High Court, shi a sakataren kwamitin da an kai appointment. Sannan duk makarantar ga sai da sun ka aiko, Ministry of Justice sai ta aiko da wakili. Sannan College of Legal Studies sai ta aiko da mallaminta na makarantar wanda aka ganin duk wani wanda zai cewa makarantar ne yana sani. Wato Malam Garba Suleiman Garba Illo, constitutional lecturer. An kai wannan interview. Cikin mu 19 waɗanda mun kai interview, mu huɗu ɗaya mun ka ci.
To wanga tsarin kana ganin ana biya ta har yanzu koko dai?
To da sadda an ka fara gane cewa mutum shi tashi shi ta inda ɗan siyasa shi roƙi shi mai alƙali, da sannan wanga abu ya rushe.
Masu kallon mu, bari mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kila mu shiga irin da kawo.
Su kansu jama'a, a gaskiya abin da ya shafi sha'anin tsaro, mutane sun sake jiki.
Ko shi kanshi Obasanjo, ran da aka kashe Sardaunan yana ina? Yana wani gidan? A wani gidan yake? Kuma a wani gidan aka kashe Sardaunan?
To ni dai ban so in ballo.
Magana ai mun yi magana, ai ba ni ke magana ba, kai ke magana.
Ka keɓe wasu 'yan ƙalilan mutane ka ce su adda sani, su sun ka san komi, su ka rayawa, su ka kashewa. Dole shi kaji babban matsalar ƙasar mu.
Ita matsalar Najeriya dogaro da man fetur shi kadai don samun kuɗin shigowa daga ƙasar waje.
Amma wannan bala'i ya fi ƙarfin gwamnati.
Ai Arewa Ba inda na fi Arewa ci gaba dangane da ilimi, kuma ilimi ingantacce.
Ba mulkin soja ba ne, mulkin farar hula ne.
Mu canza aƙidojinmu, mu koma ma gaskiya.
To gani nan, ka tambaye ni abin da duk kaka tambaya, don yanzu gani a shirye.
To.
Ranar wanka. Ranar wanka. Ranar wanka.
To masha Allah, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Mai shari'a, ko da yake mai ritaya ko?
Once a judge, always a judge.
To shikenan. To bari in ce maka alƙali. Mun rabe farkon lokacinmu duk magana akan harkar da muke ƙoƙarin ganin yadda dimokuraɗiyya ke tafiya tsakanin masu zartaswa da 'yan siyasa da 'yan majalisa da kuma harkar shari'a. To yanzu dai gashi waɗanda abubuwa da masu zartaswa da 'yan majalisa da ku misali masu shari'a, duk dai abubuwan da kuke yi, abubuwan da ke ƙoƙarin gwada muku hanya ko kuma a'a kuna yin shi ne bisa tsarin wato constitution ko wato tsarin mulki na ƙasa. To yanzu dai ga shi ne ake ƙoƙarin, kamar yadda aka saba, ƙila yanzu an yi na ɗaya, an yi na biyu, ina ganin wannan ma kusan na biyan ne. Wasu ma suna ganin kamar shin wai anya ba wai wani hanyar biɗar kuɗi na 'yan majalisa ke yi suna tadda waɗanga ba ko da yaushe. To ko dai a dai za mu so ka faɗa mana shi wai me alfanun yin wannan aiki na ko yaushe ƙoƙarin bita na tsarin mulki.
To na koyaushe ƙoƙarin bita constitution ko kundin tsarin mulki ko na wanga da aka yi yanzu?
Na wanga da aka yanzu.
Madalla. Wato constitution, ya kamata mu koma mu gane me a kundin tsarin mulki. Ko kuma wani irin kundin tsarin mulki na munan ƙasar ga ka unhwani da shi. Wato kundin tsarin mulki, abin da aka nuhi wata shinhiɗa wadda ƙasa za ta zamna bisa gare ta. To constitution ya kasu kashi biyu. Akwai written and unwritten. Rubutacce da wanda ba rubutacce ba. Kamar American model is a written constitution. Sannan kashin ga biyu kuma akwai rigid, akwai flexible. Kamar wanda bai gyaruwa ko wahalar gyara gare da kuma wanda is flexible.
Nan take.
Nan take an gyara. To kamar American constitution, saboda is unwritten, ba rubutacce na ba, shi yasa yake rigid. Gyara ne na da wuya. Yasa ka daɗe baka taɓa jin an ce an yi gyaran constitution America ba. Duk da yake ko irin kalar siyasar ta muka yi nan Najeriya. Wani ɓangare. Tunda kaga mu bicameral muka yi, su ko can unicameral suka yi. Ko ba haka ba? To mu kuma namu constitution is both written, rigid and flexible. Ka gane?
America kan ai ita ma unicameral.
Bicameral take.
Bicameral.
Bicameral. To amma kaga constitution ɗinsu is unwritten. To mu kuma nan Najeriya namu is a written constitution. Sannan rigid, sannan flexible. Min mai sai flexible saboda section 9, in ban yi kure ba, kashi na 8 da na 9 na constitution ɗin shi ya tanadi in ana son gyara ne ga matakan da za a ɗauka a gyara shi. To min mai sai rigid shi ko saboda cumbersome, wato matakan su ko adda wuya. Misali, yanzu wanga abu da aka yi, bayan an yi first reading, an yi second reading, an taho ga public hearing, kamar irin yawon ga da kwamitocin sun kai.
An yi second
To in an koma sai an yi deliberation. Akwai conference ɗin da za a yi tsakanin Senate da House of Reps.
Haka ne.
Sannan sai an kai shi ga duk jihohin ga su ma sun yi nasu. Sannan item by item sai kowane ya faɗi matsayi ne. Sannan sai an samu kashi 2 bisa 3 na yawan 'yan majalisu. Sannan aka cewa gyaran ga yayi.
To yanzu Haka ne.
Kaga ya mai sai rigid.
To yanzu waɗanne abubuwa ne ake tunani ga wannan biyar? Misali, waɗanne abubuwa ne aka yi su waɗanda aka ganin ana son a canza ko kuma a sake bita su?
Shekaran jiya na samu halartar taron da an ka yi nan jiha ta Arewa, wadda an ka haɗa Sokoto, Kebbi da Zamfara kan wanga wanda kwamitin gyaran constitution ko wa constitution kwaskwarima na majalisar dattijai sun ka taho na Sokoto. Sun faɗi abubuwa waɗanda aka son a yi gyara. Abubuwan suna da yawa. Amma dai abin da ga mutanen mu sun raja'a, ƙirƙirar jihohi. Nan Sokoto akwai jihar Gobir da wani Professor Mu'azu Shamaki a madadin wannan kwamiti ya gabatar. Akwai Kainji waɗanda jihar Kebbi ka son a gabatar. Akwai magana ba sarakuna matsayi a cikin constitution. Akwai magana sakan ma ƙananan hukumomi mara. To amma duk waɗanga abubuwa.
Kuma akwai maganar harkar 'yan sandan jiha ko?
kawai 'yan sandan Jihohi akwai su. Akwai maganar resource control, wato mallaka arziki, kowace jiha, kowane ɓangare shi zan shi ka mallaka arziki ne. Me implication? Abin da implication, wato jiha in tana da arzikin man fetur, kamar irin Rivers da duk wasu jihohi, bancin wancan 13% derivation da an kai don a lallashe su.
Shi already yana can ana ba
su. Gane? To yanzu abin da aka nufi, duk arzikin da sun ka samu ga wata, su za su riƙe kashi 75, su turo kashi 25 ga gwamnatin tarayya.
A raba.
Gwamnatin tarayya shi na za ta tara ta raba mutane. To wani babban abu da ba a lura da shi ba, kamar VAT, 50% VAT, shi kuma duk wani abin ga inda cibiyar kamfani take, yanzu MTN ɗin da muka umarni da shi ne Sokoto. To amma cibiya ta yi Tana Lagos.
tana Lagos.
Don hakan ga Lagos adda alhakin VAT ɗin ga an cire shi a bata. Kai nan kai adda rijiya, amma ga mai shan ruwa can.
To kai Kana nan, kai annan kana ta ɗaukan matsaloli.
yana ciki. Yana ciki. Sannan kuma ni tashin hankali na, jihohin arewa, zaman garin mun kai shekaran jiya, ban ga hankalin shugabanninmu ya raja a ga abin da zai kawo tabbacin da tattalin arzikin arewa ba. Sai ni ga sun karkata ga wani abu wanda ka da kashin kuɗi. Wato maimakon a yi tsaye ga abin da zai samar da alheri, sai an ka yi tsaye ga abin da za a magana kashin kuɗi. Masu biɗar ƙananan hukumomi, a yi musu ƙananan hukumomi ko a yi musu jiha, akwai expenditure ciki.
Haka ne.
To wanda bai ruhu ba na tare kai. Ka fahimce ni?
In dai mutum bai ruhu ba kan.
Ba shi tare kai.
Gaskiya.
Ba kwancin girma na ba, ba sakwace. Idan an ka ga mutum kwance duk bai tare kai ba, ya lulluɓe, to ba kwancin girma na.
Gaskiya na.
To maimakon su raja'a, to sai hankali na ya tashi, sai ni ga an raja'a na ga abin da ya shahi biɗan muƙami.
Biɗan muƙami.
A ba mu jiha don mu samu ƙarin kwamishinoni, mu samu ƙarin kaza, mu samu ƙarin kaza, ba tare da an yi la'akari da implication, shin mi biɗar jihar ga zai cin mu ba in an ba mu ita, duk da inda tunda ba da sama za a jeho muna suka ko expenditure ta. To maimakon a yi magana mina na zai kawo mana arziki, maimakon wanga 13% derivation, yan arewa abin da an ka san mu noma da kiwo. An taho an ce an yi ma'aikatar livestock, duk shekarar ta nawa da yi, mi an kai akan ta? Shi ya kamata jihohin arewa su yi tunani na ganin an ƙarfafa an inganta wannan, saboda shi a ƙaryar su. Sannan wanda aka ba mai rijiyar mai 13% derivation, haka ya kamata a ba jihar da ɓangaren da ka samar da abinci, food security. Ko ba haka ba? Don baka shan mai ai.
Haka ne.
Kuma an gani cewa reality ya nuna cewa waɗancan da ka bugun gaban suna da mai, su ka tahowa na suna abincin ga da muka noma muna shi na suka ci. To ashe in manzo ya ishe su, bai kamata su bi abin gamu ba. Don haka ya kamata kowace sector a gwamnati tana da muhimmanci ga tattalin arziki. Sannan an yi zama Najeriya da sadda an ka samu 'yancin kai 1960, sai 1975 an ka samu oil boom. Ko ba haka ba?
Haka.
Shin mina na Najeriya ta dogara da shi a matsayin tattalin arzikinta wanda ta tinƙaho da shi ƙasashen waje?
Kahin nan.
Shin mai na? Ai ba exploring din mai ba sannan. To mina ta dogara da shi? Don hakan ga noma da kiwo wanda arewa ita ta samar da wannan, shi ta dogara da shi. Ashe bai kamata yanzu a mai da arewa wato gugar gina rijiya ba, tunda ta gina an samu mai. Don haka yanzu za a gwada mata man nan ba garin ku shike ba. San to waɗanda shi ni so in ga 'yan arewan mu sun mai don makai, ba wai maganar tunanin a ƙara muna jiha ko a ƙara muna abin gaba. Illar da waɗanga jihohi sun kai muna al'adance, addinance, ɗabi'ance, ta yi alfanun ɗin da yin jiha ya yi muna.
To amma ai ba 'yan arewa ɗaya ka biɗar jihohi ba. Ina ganin kowane yana biɗar jihohi, sannan kuma su suna ganin haka kamar ƙari na, kamar ƙarin gwamnati ta gurguso kusa gare su.
To ai a tashi hankali, saboda mi masu faɗa abin da suka faɗi cewa bancin suna da nasu resources da suka iya riƙa kansu, amma ba su kore cewa sai sun shiga layi can ga gwamnatin tarayya wata duk an ba su kuɗi ba. Ko ba haka ba? Ba gwamnati ba waɗanda za a ƙirƙira ba sabbi, duk da waɗanda da a tsohi, akwai waɗanda ka faɗi suna tsuwa. Gwamnan Borno ya taɓa hitowa ya faɗi cewa Reform ɗin da an ce za a yi na haraji, in ya tabbata, babu jihar Arewa da ka iya biyan albashi.
To amma gashi an yi an wuce.
Babu jihar da ka iya biyan albashi. To ke da ka cewa a miki yanzu, ina za ki samu su? Don haka kaga wato akwai ɓacewar basira ga gare mu, saboda mu ta shafa. Kuma sai ranar ga ta wanka ita ka walwale mana matsalar da muke ciki. Dan Arewa wanda ka sani ni sani, to kamar lebura na bi kunduttu, shi shakalin hon guda shi kwana da yunwa. Abinda baka samu ga Bayarabe, baka samu ga Ibo. Babu wanda za a yi ka ga Ibo ya yi ƙarfin 100,000 shi kashe ₦1,000 zama guda.
Zan so in san mene ra'ayinka game da ƙirƙiro 'yan sandan jihohi.
Wato inda an ka tuma an ka waɗi, 'yan sandan jihohi ƙirƙiro su bai da wani tasiri. Da wato ga yanzu Arewa, duk abin da zai zama expenditure, duk abin da zai zama sai ka ɗebo cikin aljihunka ka bai, to ɗan Arewa bai kamata shi dibe shi ba, komai alfanu ne.
To ba
Abin da za shi dibi, wato Alhaji Basakwace, babu ƙasar da ka bugun gaba da tinƙaho muddin ba ta da arziki. Don haka duk hanya wadda za ka samu abin da za ka ƙara ma kanka arziki, to ita a hanya, ba wai a'a yawan cewa ina da muhalli wuri kaza, ni accan ba, ni accan ba.
To me a shawara ga 'yan Arewa bisa ga wannan abin da aka yi?
Abin da a shawara ta ga 'yan Arewa, magana ƙirƙiro jiha, magana ƙirƙiro ƙananan hukumomi, ƙaƙanan sun haƙari waɗanda a gare mu. Wato an ce shi gani ga wani ya ishi tsoron Allah. Shin ba mu taɓa sanin me a ƙaramar hukuma ba? Ko mun sani? Shin wani hali take ciki yanzu? Wagga ɗin da an nan rayu shekara 10 ko 20 da yinta, shin mina na ta kawo mu ci gaba ga waɗanga da aka ganin cewa za a buɗe ƙarin wata jam'iyya, wata ƙaramar hukuma don su, mi ta kawo musu? Shin don mi mu ba mu wanda reality? Abin gashi mun gani mun taɓa, ba mu yadda ba, sai abin da wani ya faɗa muna.
To sai da waɗanga kuɗi na tarayya ana kai su ko ina, ko ce jiha, ya danganta da abin da jiha ta yi da kuɗinta.
Kwarai da gaske. Ba shi muka dihi ba. Ai yanzu abin da ake ciki yanzu, mu za mu zargi shugabanninmu na Arewa ga kuɗin da suka samu cikin ɗan lokacin ga kahin wanga gyare-gyare da an kai ya fara aiki, wani tanadi sun kai na gobe. To su kuwa muna wa waɗanda ka son a yi musu kayya ma cewa waɗannan kuɗi da aka shiga layi ana amsa fa, bisa ga tsarin da ake yanzu, an yi muku jiha, sannan an kashe amsa su.
Haka aka so a yi.
Kwarai da gaske. An ƙara muku nauyi, sannan an kashe inda kuka samu Domin me?
kuɗi. Inda za ku samu.
Inda kuka samu kuɗin ga arzikin mai hetur na da wani non oil sector. Non oil sector ɗin ga bai ta shi aka kashe 1/3 na kuɗin da aka samu ga FAAC. Shekaran jiya abin da an ka raba biliyan tiriliyan 1 da biliyan 800. Ko ba haka ba?
Haka.
To ai jihohin da adda arzikin mai hetur ɗin na suna son ka tara waɗannan 75% sun ka kawo ma gwamnatin tarayya ta kire ku ta raba muku. Shi sannan 'yan Arewa ba mu jin kunya da takaicin da aka ce muna wasu 'yan uwanmu na kiran mu liability.
Sidi, na so a ce muna da damar da za mu ci gaba da wannan tambaya, amma dai gaskiya iyaka abin da lokaci zai ba mu kenan. Saboda haka muna godiya bisa ga wannan dama da ka so.
Ina godiya ƙwarai da
Ranar wanka.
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 Ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar.